Yara gaba, mai tafiya ya zo tafiya. Yara gaba, mai tafiya ya zo tafiya.
Amal binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Akwai dalilin da yasa yake. Niyyarka zai kyau. In niyyarka yi kyau, Allah zai biya ka lada mai kyau. Idan ran da ka tattara kayanka, guzurin da za ka yi, to zai tafi.
Allahu Akbar.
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 الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
الحمد لله بكرة وأصيلا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله والحمد لله بكرة. مثل هذا اليوم العظيم أفطر. الله أكبر، الله أكبر، عدد ما صليت التراويح وأذان عربي فصيح. أكبر ما أعقب الفطر الصوم، وذهب يوم وأقبل يوم. ونعوذ بالله من شر من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وعلينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة. Ƙara salati ga Annabi.
قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, muna roƙonka, taron mu wannan duka yafe mana. Kamar yadda muka yi azumi, ya Allah, ka karɓa mana azumin da muka yi. Ya والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة.
وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى إنه هو التواب الرحيم.
Haruna! Haruna!
Zai fi daɗi ma. Ai ba a son gashi. Yau ya dawo da wancan. Ban ga yan takalmi ba. Ja bala'i. Ja bala'i. Ina kullum muna nan a gari, ku kuma daga can sai can, kun yi kuɗi wallahi abba. Yayi daidai ne, ja bala'i. Gaishe ka, yallaɓai ɗan Makayo. Gaishe ka. Takarda. Gaishe ka, magatakarda. Hey, Allah ma CP a Gombe Division. Allah ma CP. Haba Ali, kai ma za ka ɗauko wuƙarka? Barka da CP, yallaɓai. Gaishe ka, yallaɓai. Barka da CP, yallaɓai. Tawagar ɗan Bayo. Ɗan Bayo mai raƙumi. Eh, wannan tawagar ɗan Bayo kenan.
Rabi'atu, Rabbi ba mu tsirrai, ka haɗa mu da tsirrai masu amfanar kowa. Rabbi ba ni tsirrai, ka azurta mu dubbai. Kai ka ce mana Allah, kai ka ce mu roƙe ka, za ka yi mana Allah. Lafiyar mu, buƙatun mu, ka biya ko gobe. Saki mai dan farka ga zaki nan, mai girma san Gombe yanzu an sara mai. Sarki Habu, Shehu Habu, tafiya dai ƙwaro, bijimi sai horo, tafiya dai baba. Ka ba su ruwa, ta ci ruwa dai dodo, ta babban kogo. Waƙar sarki mai nasara, zamo ba yabo da kiɗa ba zambo, rayuwa ta yi sabo. Cin ana gaban sarki in wa yake yin bambe. Magana ta yi kyau fa, a natsa sassarfa, a sarkin Gombe. Dan Shehu mai nasara. Ilimi sai Gombe, hikima ko gobe. Yara ku amshi ruwa, saki kai dan farka, ga zaki nan, mai girma san Gombe yanzu an sara mai. Sarki Habu, Shehu Habu, tafiya dai ƙwaro, bijimi sai horo, tafiya dai baba. Yanka ba su ruwa, ta ci ruwa dai dodo, ta babban kogo. Mu zo Gombe, mu ga Sarki Abubakar, sarkin sarakuna. Dalili ne yayi Sarki Abubakar mai Gombe. Ku ji komai na duniya ɗan zance. Mai waƙa ina shirin na yi zancen sarakuna. Mu zo Gombe, mu ga Sarki Abubakar, sarkin sarakuna. Dubara ne a ga koman ka hankali ne kwance, kuma mulkin ka ilimi ne kwance. Tamkar na Abubakar sarkin sarakuna. Mu zo Gombe, mu ga Sarki Abubakar, sarkin sarakuna. Misali ne, ‘yan mata irin ɗiya ‘yan Gombe, tarbiyya kanan karatun gobe. In ka auro su, su akwai su da son sarakuna. Mu zo Gombe, mu ga Sarki Abubakar, sarkin sarakuna. Fitsara ne, mai aure yana fitsarin kwance, ka ji ɗan ɗa yana uba ne kauce. Sarkin Gombe kai uba ne uban sarakuna. Mu zo Gombe, mu ga Sarki Abubakar, sarkin sarakuna. Aminun nan yayan musayar mai nasibi, sannan darakta na masu yin fim ɗin nan, shi ne ya yi ruwa tsaki kuma sannan ya ce a fito kiɗan sarkin sarakuna. Mu zo Gombe, mu ga Sarki Abubakar, sarkin sarakuna. Sarkin Gombe sa maza yaƙin Gombe. Na nufi Gombe baba, zan je ga gobe. Sarki ne samari ɗan Gombe. Sarkin Gombe sa maza yaƙin Gombe. Mun shiga Gombe baba, mun zo mu ga Gombe. Sarki ne adon samari 'yan Gombe. So faɗa mana kiɗe. Sarkin Gombe sa maza yaƙin Gombe. Gaskiya mun shiga Gombe baba, mun zo mu ga Gombe.
Barka da
A cira, a cira, a cira, mai tafiya ya zo tafiya.
Honorable Jalo Ahmed Ganga shine sarkin tafarkin Gombe, kuma shi da kansa ne ya hau a yau. Ba kwana-kwanan nan shi ma ya kammala course ɗinsa, inda shi ma ya samu wannan title MNI daga IFS da ke. Tawaga da take biye tawaga ce ta Sarkin Dokan Gombe. A cira, a cira, tawagar Sarkin Doka. Sarkin Dokan Gombe jami'i ne a hukumar custom, wato hukumar sabi ta tarayyar Najeriya. An gaishe ku, an gaishe ku, a cira, a cira, a cira, a cira. A cira, a cira, a cira. A cira, a cira. An gaishe ka, Sarkin Doka. A cira, a cira, Sarkin Doka. An gaishe ka, an gaishe ka. Mai girma gwamna ya amsa. Jami'in hukumar fasa kwauri ta tarayyar Najeriya. A cira mana, a cira mana, a cira, a cira mana, a cira, a cira. Mai girma gwamna ya amsa. An gaishe ku, an gaishe ku mahayan Sarkin Doka. An gaishe ku. An gaishe ka Sadakin Gombe. Mai girma gwamna ya amsa. Wanda shi ma wakili ya samu a yau. An gaishe ka Sadakin Gombe. Shi ne da Gombe, wanda yarimansa ya hau a yau, Musa Inuwa Lamido. An gaishe ka, mai girma gwamna ya amsa. A cira, a cira, a cira. Alhaji Muhammadu Yerima Ajiya Barkindo shi ne ya kawo tambarin ban girma a wannan gaba. Mai girma gwamna ya amsa. Mai girma gwamna ya amsa. An gaishe ka, Alhaji Barkindo. Alhaji Yondo Samanja Mono, wanda mai da na faɗa ɗazu shi ne shugaban hukumar nan ta kula da tsara birane na jihar Gombe, wato KASUPDA. Kuma a yau ya samu wakilci ne a wannan hawa, wanda ɗaya daga cikin mahayansa, ɗansa ya hau a madadinsa. An gaishe ku. A cira, a cira, a cira tawagar Turaki Babba. An gaishe ku tawagar Turaki Babba. An gaishe ka wakilin Turaki Babba. A cira.
Sarkin Yamman Gombe. Shi ne kenan. Abubakar shi ne ya kawo babban girma a wannan gaba. An gaishe ka, a cira, a cira. Ya aika jakadun alheri, aka samar wani sako. An gaishe ka Sa'in Gombe. Mai girma gwamna ya amsa. Ga kuma Sarkin Bauren Akko ya gaishe ka shi ma. Yawwa, yawwa. Tawagar da ke tafe, tawaga ce ta Lamdo Deme. Alhaji Abba Deme. Subhanallah, subhanallah. Lallai, lallai doki ya yi gardama yau. Ina makama, ina garkuwa, Sarkin Yamma, an gaishe ka sarki. Mai girma gwamna, wannan tawaga ce ta Sarkin Bauren Gombe, Alhaji Buhari Muhammad Aliyu. Gogaggen ɗan kasuwa ne, matashi wanda ya fice a harkoki daban-daban, ba ma a nan Najeriya ba, har a ƙasashen ƙetare. Alhaji Buhari Muhammad Aliyu ya yi fice wurin cirewa al'umma kitse a wuta. An gaishe ka, Sarkin Bauren Gombe, mai girma gwamna ya amsa. An gaishe ka, Alhaji Buhari Muhammad Aliyu, ƙani ne ga Sarkin Kudun Gombe, ƙani ne ga Majan Gombe, kuma ƙani ne ga Alhaji Nasir Muhammad Aliyu. Wannan tawaga ce ta Kuyanbanan Gombe, Alhaji Usman Sa'idu Umar Kumo, ɗa ga marigayi garkuwan Gombe, Sanata Sa'idu Umar Kumo. An gaishe ka Kuyanbanan Gombe. A cira Kuyanbana. An gaishe ka Kuyanbana. A cira, a cira tawagar Kuyanbana. An gaishe ku, an gaishe ku tawagar Kuyanbana. An gaishe ku Kuyanbana. Honorable Usman Sa'idu. Wannan tawaga da ke tafe, tawaga ce ta Makama Babban Gombe, Alhaji Ibrahim Jalo Ali, wanda kuma har ila yau shine babban sakatare a ma'aikatar tsara kuɗaɗe, kasafin kuɗaɗe da kuma inganta tattalin arziki a jihar Gombe. Alhaji Ibrahim Jalo Ali, Makama Babba, shine tare da tawagarsa, kuma na ɗaya daga cikin tawaga ce ta amininsa, wato mai girma Falakin Gombe, Alhaji Kabiru Tsoho, shine Falakin Gombe a halin yanzu, kuma shine babban darakta a hukumar da ke kula da basussuka ta jihar Gombe, wato Debt Management Office da ke nan jihar Gombe. Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka riƙe wa mai girma gwamna amana a wajen gudanar da ayyuka, musamman ma na kyautata aikin gwamnati da kuma tsara yadda za a samo wa jihar Gombe kuɗi kuma a sarrafa su kuma yadda ya kamata sun inganta. An gaishe ka wakilin birni, mai girma gwamna ya amsa. Wakilin birni shi ma ɗaya daga cikin matasa a nan jihar Gombe da ke da ƙoƙari ƙwarai wajen ganin cewa al'umma ta ci gaba. Tawaga da ke tafe, tawaga ce ta Barden Gabas ɗin Gombe, Alhaji Makuye Jungudo Kodom, shi ne yake tafe a halin yanzu, wanda shi ma sabo fil ne a leda. Alhaji Aminu Sa'idu Umar Kumo, ɗa ne Marigayi Garkuwan Gombe, Sanata Sa'idu Umar Kumo, wadda ruwa ne ya koma kwari sai ya zauna daidai. Marigayi Sanata Sa'idu Umar Kumo ya taka rawa sosai, musamman ma a yaƙin nemo jihar Gombe. Shi ya kasance sakatare na farko a yayin da ake gwagwarmayan yaƙin neman jihar Gombe. Daga baya ya kasance memba a wannan kwamiti, wanda kuma har Allah ya sa aka yi nasara aka samu jihar Gombe muke mora a halin yanzu. An gaishe ka, Garkuwan Gombe. A cikin biye tawaga ce ta Kangiwan Gombe. Tawagar Kangiwan Gombe kenan, mai girma gwamna, ita ce take tafe. Shi ne Kangiwan Gombe, kuma a kodayaushe shirinsa daban yake. Kangiwan Gombe yana ƙoƙari matuƙa wajen ganin cewa ya raya al'ada. Uban garin Gombe, Farfesa Sale Yuguda. Farfesa Sale Yuguda shi ne babban darakta a hukumar nan da ke kula da wato samar da jini na tarayyar Najeriya da ke birnin tarayya Abuja. Kuma Farfesa Sale Yuguda shi ma jika ne ga shi ma.
Inuwa ba gaba da gaba ba, ko da ta baya sai sun shirya mu gaida babba.
Ina mazan suke? Ga namijin da ba shi tsoro. Gwamna Inuwa ka cinye su ko a taro. Jiran guda ka riƙa.
Mai girma gwamnan jihar Gombe, tawaga da ke tafe tawaga ce mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin mai girma Madakin Gombe, Alhaji Umaru Abubakar, kuma MD ne na Absawu Global Investment Limited da ke nan Gombe. Shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa ƙwarai wajen ganin ci gaban wannan masarauta ƙarƙashin jagorancin ubanmu mai martaba Sarkin Gombe. An gaishe ka, Madakin Gombe. Mai girma gwamna ya amsa. Daman Hausawa sun ce wai ba a madaki da yaro. In ka ga madaki, to shiryayye ne. Daga ganin tsarin hawansa ma ka san cewa madaki a shirye yake tsaf. An gaishe ka, Madakin Gombe.
Mai faɗa da zalunci ba zai ƙi ɗaukaka ba. Karkata su kora su bagagaran magauta. Yan fate uban masu baƙin hali da wauta. Ayyukan ta'addanci wai akwai ƙazanta. Taimako yake gwamna ba yake ba.
Tawagar Sarkin malaman Gombe kenan, Honorable Ahmed Walama, wanda shi ma jigon siyasa ne a jihar Gombe, tsohon shugaban ƙaramar hukuma ne, tsohon kwamishina ne a wannan jiha ta Gombe. An gaishe ka, sarkin malaman Gombe, wanda shi ma
Da ya gano babban shawar sai ya nemi sura. Aiki da hankali Inuwa ka ɗara su da
Mai girma gwamna, wannan tawaga da ke tafe tawaga ce ta mai girma ɗan Lawan ɗin Gombe, Dr. Sani Jauro, kuma da ke tarayyar Najeriya. An gaishe ka, wakilin ɗan Lawan ɗin Gombe. A wannan gida ne muke da Santurakin ɗan Lawan, wato Alhaji Imamu Jauro. A wannan gida ne ake da Professor Ali Jauro. A wannan gida ne ake da Justice Adamu Jauro. A wannan gida ne ake da Alhaji Ahmadu Jauro. A wannan gida ne ake da Alhaji Mai Kuɗi Jauro. A wannan gida ne ake da fitattun mutane da suka yi karatu boko da kuma na addini. Tawaga da take biye tawaga ce ta Sarkin Kudun Gombe, General Abdulrashid Muhammad Aliyu. A cira, a cira mana, a cira, a cira ya tauri. Nisan kiwo a aikin soja.
Sarkin Kudun Gombe. Mai girma gwamna ya amsa, mai girma gwamna ya amsa. A cira Sarkin Kudu. Sarkin Kudu ƙani ne ga kwamishinan mai girma gwamna, Alhaji Nasiru Muhammad Aliyu MNI. A cira, a cira, a cira. A cira, a cira tawagar Gombe, Muhammad Suraj Magaji Barunde. A cira, a cira, a cira mana. To, ka ga ikon Allah yau. Kura, kura dai yau ta shiga hannu. Yau kura ta shiga hannu. A cira mana 'yan kura. A cira mana 'yan kura, a cira, a cira, a cira. Yau kura ta ga ta kanta. Da an ce ga kura ga sumbata. Amma yau ga kura ba sumbata. A cira, a cira 'yan kura, a cira 'yan kura. A cira 'yan kura, a cira 'yan kura. A cira 'yan kura, a cira 'yan kura. An gaishe ku, a cira mana. A cira, a cira, a cira. Tawaga ce mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin Galadiman Gombe, Alhaji Muhammad Suraj Magaji Barunde, shi ma jigo ne a wannan masarauta, ɗaya daga cikin manyan kenan wannan fada. Tsohon AIG Zubairu, domin ganin wannan sarauta ta ci gaba. AIG Zubairu Mu'azu shi ne Uban Doman Gombe, kuma a halin yanzu ɗaya daga cikin masu hidima. Wato an gaishe ka Uban Doma, mai girma gwamna ya amsa. An gaishe ka Uban Doma, Allah ya ji kan Magaji Mu'azu, Uban Doman Gombe marigayi. A cira, a cira. A cira.
Wallahi ba za ka
A halin yanzu, Dr. Isa Jalo, sarkin yaƙin sarkin musulmi, kuma Kadimul Isa Jalo Waziri, tsohon darakta ne a hukumar nan ta AGIS da ke birnin tarayya Abuja, wadda hukumarsa a wancan lokaci ita ke kula da harkar filaye na birnin tarayya Abuja. An gaishe ka Wazirin Gombe, an gaishe ka Wazirin Gombe, mai girma gwamna ya amsa. Kuma Wazirin Gombe ne da mai girma mai martaba ya tashi tura masa saƙon sarauta. Ke kan gaba. A cira mana, a cira, a cira, a cira.
Aikinka na kyau.
A cira tawagar Sarkin Mangera, a cira mana, a cira. An gaishe ka mai dawan Gombe, a cira mana, a cira, a cira mai dawan Gombe. A cira mai dawan Gombe. Lallai mun san cewa Gombe muna da dawa sosai a Gombe. Kuma ko da yanzu yanzu nan, ko gobe gobe nan, ko yanzu yanzu nan, a shirye muke Wanda mai da kullum nake faɗi, yadda mai girma gwamna yake da iyaka, shi ma mai martaba sarki haka yake da dawakai. Ran da ko da ɗaya wanda yake kai ya samu matsala, za a iya canjawa. Inda a dawakan zage na mai martaba Sarkin Gombe. Bayan ga dawakan zage, sai zagage. Zagage suke yin jagora. Bayan zagage sai giwa mai martaba sarki. A halin yanzu, mai girma gwamnan jihar Gombe, mai martaba uban ƙasa, shugaban majalisar sarakuna na jihar Gombe, sarkin yaƙi, sarkin musulmi, CON, sarkin tsaron Najeriya, Khadimul Umma, Amirul Jaish, kuma sarkin noman Najeriya. Mai girma ya tashi ya marabci mai martaba Sarkin Gombe, ya tafi mai martaba Sarkin Gombe. Sarki daidai da zamani, sarki daidai da zamani, Sarkin Gombe. Gombe, akwai sifilin Gombe, akwai masun Gombe, akwai turakin sauran Gombe, akwai sarkin Gombe, akwai sarkin manzanni, akwai sarkin gini, akwai gama, akwai Jauren Gombe, akwai Ƙeron Gombe, akwai nan Gombe, akwai Matari, akwai Yan Kudiwa, akwai Zanwa, akwai Salama, akwai Ɗayan Gombe, akwai wakilin Yarka, akwai Gombe, akwai Gombe, akwai Gombe, akwai sarkin zage, akwai Baba Ita, akwai Garban Gombe da dai sauran sunayen mai martaba. A halin yanzu, mai martaba Sarkin Gombe, kamar yadda kuke gani, ya riga da ya iso, kuma yana karɓar jabi daga mahayansa.
Dukkan masu riƙe da mukamai na gwamnatin jihar Gombe da hakimai da 'yan uwa, assalamu alaikum. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara yi wa Allah ta'ala godiya namu da ya bar mu da rai da lafiya muka shaida bikin sallar azumi na wannan shekara 1446, daidai da 20 2025 miladiya. A yau, 1 ga Shawwal 1446, shine ke alamtan ƙarewar watan Ramadan, wanda wata mai alfarma da albarka, watan da aka saukar da Kur'ani mai girma, watan gafara da 'yanci da rahama. Mun shafe dukkan wata muna ta ibada, azumi, salloli, ciyar da abinci, sadaka kuɗi, tufafi. Malamanmu na Gombe da baƙi da suka zo daga wasu jihohi sun tare a masallatanmu suna ta tafsirin Alkur'ani da kuma darussa daban-daban safe da rana da dare. Duk wannan a yau ya wuce. Duk wanda yake bauta wa watan Ramadan, to watan Ramadan ya wuce. Duk wanda yake bauta wa Allah, to Allah raye ne, ba zai mutu ba har abada. Allah muke roƙo ya karɓa mana ibadunmu da muka yi. Amin. Ya jama'a, a lokacin da muke murnan sallah, to mu gode wa Allah ta'ala bisa ni'imomi da ya mana a jihar Gombe. Yana daga cikin ni'imomi da Allah ya mana a Gombe shine samun gwamna jajirtacce mai hikima da basira da hazaƙa da hikima da juriya da haƙuri, wato mai girma gwamnan Gombe.
Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Majen Gombe ya jajirce akan harkar tsaro a jihar Gombe, a jihar mu, jihar da ta fi kowace zaman lafiya a arewacin Najeriya. Ya jajirce wajen gina mana hanyoyi kowane lungu da saƙo a Gombe, kuma ya haska mana gari da hasken sola cikin dare. Ya jajirce wajen gina asibitoci a ko'ina a Gombe birni da kewaye. Ya jajirce wajen gina makarantu na zamani da na addini birni da ƙauye. Ya jajirce wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar Gombe. Ya samar da guraben ayyuka, ya inganta mana sana'o'i, ya gayyato masu sanya hannun jari, ya ba da tallafi na noma da jari ƙananan masu sana'a kuma sauran ayyuka da ba za su ƙirgu ba. Wannan shine mulkin dimokuraɗiyya. Muna godiya mai girma gwamna, muna maka addu'a. Allah taimake ka. Yana daga cikin ni'imomin da Allah ya mana a Gombe a wannan shekaran saukowan farashin kaya tun daga kan man fetur da kuma kayan abinci. Kuma nan da wasu 'yan satuttuka damina zai sauko insha Allah. Jama'a, mu fito mu yi noma, domin noma shine tushen arziki. Mu yi noma mu samu abinci, mu kuma taimaka wajen ƙara saukowan farashi da kuma bunƙasa tattalin arzikin Gombe. Gashi mun samu jajirtaccen gwamna wanda ke kula da harkar noma a Gombe. Gwamnati tana tallafa manoma ta hanyar ba da taki da iri na zamani da kayan feshi da sauransu. Manoma, mu kula da aikin noma, ku yi shi tuƙuru domin samun abinci da kayan sarrafawa na masana'antu, kamar yadda aka san mu a Gombe wajen himma da ƙwazo na sana'a da kasuwanci da neman na kanmu. Yana daga cikin ni'imomin da Allah ya mana shine samun ƙabilu da addinu daban-daban masu ɗimbin yawa, kuma ya sanya musu fahimtar juna, girmama juna da mutunta juna, ya kuma ba mu haɗin kai da zaman lafiya. Ina kira a gare ku da ku ci gaba da wannan zumunci da zaman lafiya, domin shine ginshiƙin ci gaba mai ɗorewa. Manoma da makiyaya 'yan uwan juna ne, da noma da kiwo shine sashen abubuwa guda uku da Mujaddadi Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya bar mana, wato kayan gado tun iyaye da kakanni. Don haka ina kira da ku zauna lafiya da juna, ku guji duk abin da zai kawo fitina a tsakanin ku, kasance masu bin doka da oda. Allah muke roƙo ya ƙara haɗa kan manoma da makiyayanmu. Amin summa amin. Ita gwamnati siffar Allah ce, biyayya ga shugabanni wajibi ne kamar yadda Allah Madaukakin Sarki ya umarce mu a cikin Ƙur'ani mai girma. Ina ƙara kira ga al'umman jihar Gombe da su ƙara ƙoƙari wajen biyayya da baiwa gwamnati goyon baya a kan manufofinsu da ƙudurorinsu. Ku guji duk abin da zai jawo husuma a tsakaninku ta hanyar bin doka da oda da tsare kayan gwamnati domin samun ci gaba mai ɗorewa. Muna masu addu'a Allah ya sa a yi bukukuwan sallah lafiya da kwanciyar hankali, Allah ba mu zaman lafiya a jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Ina yi wa dukkan al'umma barka da sallah. Allah ya maimaita mana, amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.